A idon duniya ne ake ganin ba mai nasara ba, amma mu mun san mun yi nasara, saboda yau an waye gari a Najeriya ana kallon Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin nagartaccen mutum wanda lokacin da aka yi zaɓe kowa ya riga ya sani, ya riga ya ce shi ya riga ya bawa Allah, in dai alkhairi ne wannan mulkin Allah ya bashi, idan ba alkhairi ba ne ba kuma Allah ya fi shi sanin dalilin da yasa bai bashi mulkin ba ko ya bashi. Wannan magana da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yayi yana nuni da cewar wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne nagartacce wannan a jihar Kano irinsu ɗaiɗaiku ne. Sunana Basiru Musa, wannan aka fi sani da Ɗan Abacha.
Basiru Musa, kai ɗan jam'iyyar APC ne, kuma gashi an yanke hukunci a jiya wadda jam'iyyar ka da ɗan takararka ba su yi nasara ba. Ya ka kalli wannan hukunci?
Wato a idon duniya ne ake ganin ba mai nasara ba, amma mu mun san mun yi nasara, saboda yau an waye gari a Najeriya ana kallon Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin nagartaccen mutum wanda lokacin da aka yi zaɓe kowa ya riga ya sani, ya riga ya ce shi ya riga ya bawa Allah, in dai alkhairi ne wannan mulkin Allah ya bashi, idan ba alkhairi ba ne ba kuma Allah ya fi shi sanin dalilin da yasa bai bashi mulkin ba ko ya bashi. Wannan magana da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yayi yana nuni da cewar wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne nagartacce wannan a jihar Kano irinsu ɗaiɗaiku ne. An waye gari yau a jihar Kano an zo an yi shari'a, kowa ya gani an yi wa demokuraɗiyya fyaɗe. Jiya ne muka tabbatar da an yi wa demokuraɗiyya fyaɗe a Najeriya, ba don komai ba. Yau an waye gari a ce alƙalai masu daraja ta ɗaya kamar alƙalan kotun koli a ce su zo su karanta hukunci, amma a zo a ɗora abu akan fahimta, kamar fa a ce To Malam Hashimu, yanzu mutum ya zo ya ce maka ga Allah ya ce, ya kawo maka aya ya fassara maka, amma shi malamin malaminsa wai an je shi kuma ya ce wai a fahimtarsa shi yana ganin cewar abu kaza kaza daidai ne shi a fahimtarsa, babu aya babu hadisi, ma'ana ba su amfani da kundin tsarin mulkin ƙasa ba, ba su amfani da dokar ƙasa ba.
Fahimta kamar yaya?
Haka suka yi wa demokuraɗiyya fyaɗe, suka mata kaca-kaca, suka kunyata Najeriya idan duniya. Yau a waye gari a ce ga an tabbata a Zamfara inconclusive ne, an tabbata a Plateau mutanen nan 'yan majalisu 11 ko da ta zuga tsiri, amma an zo an ce wai gwamnan kai daga ganin wannan abin kai kasan alfarma aka yi. Kuma mu abin da yake mana ciwo, mu mutanen jam'iyyar APC, ba dan abin da ya mana ciwo shine tunda muka ga mutanen mu ba su samu halarta kotu ba, muka ce to wannan abin akwai wata badakala. Yau an waye gari yan Kwankwasiya ba su da gaskiya, ba su ci zaɓe ba, sun cusa ƙuri'ar bogi, sun tsayar da ɗan takara ba bisa ka'ida ba. Malam Hashimu, a nan fa jihar Kano Madugu ɗarika Kwankwasiya fa ya zo ya baza babban riga ya ce ga wane kai takara, wane kai takara, a shi wasu ma ba a yi wasu karatu ba, wasu ma ƙarya makaranta suka yi, amma aka waye gari duk aka je aka nemo alfarma duk aka wanke su.
To me ya kawo 'ya'yan jam'iyyar taku ba su halarci kotun ba?
Ai saboda abin da an riga an je bayan fage, mun samu likin ta bayan fage cewar gashi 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 ga abin da aka yi, an je an nemi alfarma an yi waye. Me ya kai wannan ciwo a kunyata demokuraɗiyya idan duniya? Malam Hashimu, yanzu yau a jihar Kano an waye gari yan jihar Kano suna Allah wadai da wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf, ba don komai ba saboda mutum sama da dubu ɗaruruwa fa aka zo aka tozarta. Kuma a haka yanzu injiniya Abba Kabir Yusuf zai kalli idan mutanen Kano ya ce shi masoyin talakan jihar Kano ne, bayan mutanen da aka zo aka tozarta aka raba su da gurin cin abincin su. Yanzu ka duba masallacin idin nan, ka duba kasuwannin Ƙofar Wambai, ka duba Kwari yadda aka je aka sassa mutane jan fenti, ka duba Malam Kato, duk talakawa ne da 'ya'yan talaka suke cin abinci. Yanzu an waye gari yau 'yan Kwankwasiya sun ki godewa da ni'imar da Allah ya musu, sun zo ka duba ka gani fa tun jiya suke ikirarin cewar saura sarkin Kano, saura sarki, saura a dara tsohon sarki. Wannan wani irin ana kongo bakon baya. Yanzu masoyan jihar Kano ne zai zo a ce mu mutanen karkara. Yanzu ka duba masarauta ta Ƙaraye, yadda ake warware rigimar gonakai da rigimar Fulani makiyaya a cikin ruwan sanyi ba tare da an zo jihar Kano ba. Ka duba masarautar Gaya, yadda duk wata matsala da ta taso a wannan ƙananan hukumomin na wannan karkarar, haka sarakunan nan ba dare ba rana suke ƙoƙari su warware wannan abin. Amma yau a ce yan Kwankwasiya an waye gari burin su wannan ni'imar da mutanen karkara suka samu a ce an dunkule ta a jihar Kano, kamar yadda suke dunkule kuɗin ƙananan hukumomi su zo su tattara su zuba a aiki ƙwaya ɗaya a ƙwaryar birni.
Yanzu Basiru, gwaninka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya taya Abba murna. Kai za ka taya shi murna ko a'a kana da ja?
Zan taya shi munna, amma abin da muke ina ma taya shi munna, zan yi amfani da wannan dama na taya Abba Kabir Yusuf munna da fatan zai ɗau nasihar da Malam Daurawa ya masa. Malam Daurawa ya masa nasiha, ya ce ya tsaya ya yi wa al'ummar jihar Kano adalci, ba don komai ba al'ummar jihar Kano yanzu duk haƙƙinmu ne a gurinsa. Lokacin da za a rantsar da shi da jininmu da dukiyarmu da komai da komai da ka sani da tsaronmu da lafiyarmu da komai da komai, sai da ya rantse zai kare ta. Amma yau an wayi gari yan Kwankwasiya burinsu a tozarta wani, a rushe kayan wancan, a ɗibi kayan wancan. Yanzu Malam Hashimu, yanzu me ya kai wannan takaici? Mutumin da yake ikirarin yana son talaka, yana son jihar Kano, a ce an waye gari an tsince shi a irin wannan badakala ta cutar da 'ya'yan cikin jihar Kano, 'yan kasuwa. Yanzu jihar Kano in ka ɗauke kasuwanci, me ya rage mana? Me ya rage mana yanzu a jihar Kano? Babu abin da ya rage mana.